Idan kai sabon zuwa ne, ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Na gode.
Assalamu alaikum masu kallon mu. A yau abinda zamu darasin mu na yau, abinda zamu nuna muku yadda za ku cire Google account a Samsung E5, ma'ana A510 FRP, saboda suna nan kala-kala. Wannan variant ɗinta shine U8. To da farko abinda za ku fara yi shine kuna buƙatar network a wayar domin za ku yi connecting data. Misali, da farko sai ku je haka ku yi connecting wireless ɗinku, ku samu wata connecting wireless, sai ku zo ku danna agree, sai ku ci gaba, next, kamar haka. Ku jira shi, kun gani ya kai ku wajen da za ku sa Google account ɗinku. To sai ku dawo baya. In kuka dawo baya kamar haka, za ku sake danna start, sai ku danna next, ya fito muku da wannan, sai ku je time and condition, sai ku danna S voice, S voice, gashi nan kamar haka. Bayan kun danna, za ku jira shi, za ku jira shi, sai ku je ƙasa can ƙarshe da ƙasa za ku je ga wani wuri za ku gani, shi za ku taɓa. Daga nan zai buɗe muku nan. In ya buɗe muku sai ku je ku danna alamar logo na Twitter kamar haka, ku jira shi. To idan kuka je, sai ku je ƙasa, ku je ƙasa, daga can ƙasa za ku ga inda aka rubuta about. Kun gan shi nan, sai ku taɓa shi, about. Ka taɓa, zai buɗe muku haka kamar haka. Idan ya buɗe muku, sai ku scrolling ku je ƙasa, ku dinga tafiya ƙasa, ku je ƙasa, can ƙarshe za ku je. Idan kuka je ƙarshe, to daga ciki za ku ga inda ya nuna business, sai ku taɓa business a wurin kamar haka. Shi ma zai buɗe. Za ku jira shi. Za ku ga yana slow, ya danganta ga yanayin network. Idan network bai da ƙarfi, abin zai ɗan yi slow. Kamar yanzu mu network ɗin bai da ƙarfi, shi yasa kuka abu haka. To daga nan sai ku zo ƙasa kamar haka, sai ku duba inda aka duba Google, sai ku danna alamar Google a ƙasa ƙarshe, gashi nan. Kun gani, zai buɗe muku haka. To yanzu sai ku dinga zuwa ƙasa ku scrolling, ya danganta kamar inda network yake. Ku scrolling ku je ƙasa. To ku duba inda za ku ga YouTube. To kun ga alamar YouTube, sai ku taɓa shi. Sai ku taɓa alamar YouTube ya buɗe muku. Idan ya buɗe muku, sai ku danna alamar play kamar haka. Kun gan shi. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, domin ta haka za ku riƙa samun sababbin shirye-shiryenmu masu fitowa a kowane lokaci. Sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda shine zai dinga sanar da ku sabon abin da ya zo. To kamar haka, sai ku ci gaba. Ku bi abin daki-daki a tsanake, ku kalli bidiyon har ƙarshe, shine zai ba ku damar fahimtar yadda al'amarin yake. Kada ku yi gaggawa a ciki. Za ku ga ana gaba ana kamar ana gaba ana baya. Haka tsarin ta yake ita wannan A510 ɗin, A510F. Akwai su kala-kala. Wannan mai F ɗin mai variant, wannan take da variant U8 binary ɗinta, misali binary U8. Za ku ga abun yana gaba yana kamar yana gaba yana baya. Da zarar ka ɗan samu delay baka taɓa abun ba kuma network yayi wannan, shine za ka ga yayo maka baya. Ka dai bi wannan process ɗin da na nuna maka yanzu, shi zai sa ka gane abin da ake ciki.
Kun gani? Sai ku je ku duba, sai ku danna alamar mobile YouTube. Mobile YouTube, ku jira shi. Za ku ga yana slow, network ɗin ne ba ƙarfi. Kun ga zai buɗe muku cikakken YouTube. Sai ku danna alamar account, sai ku danna desktop. A wata wayar za ta nuna muku kwamfuta ne. Za ta nuna muku kwamfuta ne ba desktop ɗin ba. To sannan sai ku je sai ku danna search. Da kuka danna search kamar haka, ku danna search kamar haka, shine zai kai ku, shine za ku je ku rubuta address ɗin inda kuke so ku je. Yanzu misali kamar haka, saboda muna so ya buɗe mana Chrome ne, shi yasa muka biyo ta haka. Yanzu misali kamar haka, za ka zo ka danna JADGSM, gashi nan kaga ya fito da su a YouTube ɗin kashi-kashi. To muna buƙatar dai mu samu wanda YouTube ɗin da zai baka link yadda zai kai ka ya buɗe desktop, shi yasa muka biyo ta haka. Misali kaga wannan ba shi da link, bari mu koma mu gwada wani hanyar. Yawwa, to kaga mun dawo wata wani hanya, bari mu gwada shi mu gani. Idan muka buɗe YouTube ɗin za mu samu link a ciki. Tana da long process wannan wayar, shi ya sanya muke ƙoƙarin mu ga mun nuna ma jama'a yadda za su yi amfani, su ma su yi ƙoƙarin yadda za a yi su yi wannan aiki cikin sauƙi. Kada ku manta, wannan shirye-shirye yana zuwa muku ne daga Gyaran Waya TV, wanda zai tasha ce za ta riƙa kawo muku shirye-shirye daban-daban wanda za su ilmantar da ku ɓangaren abin da ya shafi waya, gyaranta da wasu harkokin na'ura masu ƙwaƙwalwa. Kada ku manta kuma ku nuna mana, ku danna mana alamar subscribe. Kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku yi share, ku yi liking da alamar ƙararrawa. Duk muna son haka, da shi zai taimaka mana mu ma mu ƙara ƙwazo akan kawo muku da abubuwan mun san kuna tare da mu. Kaga har yanzu dai ba mu samu tashar da take da link ba, YouTube da yake da link ba. To ga wani nan, yanzu misali sai ka tafi haka, kaga zai kai ka, to kaga ya fita daga YouTube ɗin ya kai ka Chrome, ma'ana Google Chrome. Daga nan sai ka zo ka yi downloading. Farko abin da ya kamata ka yi, sai ka downloading Apex Launcher, saboda shi zai buɗe ma ainihin cikin wayar desktop ɗinka. Yanzu gashi nan mun downloading ɗin shi, yana downloading. Yawwa, to kaga nan kuma sai mu dawo mu rubuta wannan address ɗin, gashi nan akan allo. Sai kai scrolling down, saboda Android version ɗinta 7.1 ne, ta sha bamban da sauran. Sai ka zo ka ɗauko wannan FRP NV ROM ɗin nan APK, shi ma kai downloading ɗin shi. To haka sai ka zo ka taɓa history, download history, nan za ka ga abubuwan da ka yi downloading a wurin. Abu na farko sai za ka installing FRP bypass ɗin kamar haka. Kun gani muna installing ɗin shi. VN ROM. Kamar haka dai yana installing, kun ga yana installing, sai ka danna down. Sai ka zo wajen Apex Launcher, shi ma ka yi installing na Apex Launcher ɗin nan. In ya gama installing sai ka yi opening ɗin shi. Kaga ya kai ka cikin wayan.
To abu na gaba da ya kamata, sai ka danna ciki ka je. Kaga ya sake fita. To ka bi dai wannan process ɗin. Yawwa, sai ka buɗe Apex Launcher, sai ka nemi setting kamar haka. Yawwa, kun ga ya buɗe mana setting. Abu na gaba shine sai ka zo ka danna lock screen and security. In ka shiga ciki sai ka zo in ka shiga ciki sai ka zo device administrator za ka zo ka duba.
Mama, Aisha na kiran ki. Ke dai ki.
Device administration, device maintenance, wata wayan tana cewa administrator, device administrator. Order za ka je sai ka dubi device administration. Na manta, sai ka je Find My iPhone, ka yi deactivating ɗin shi, Find My iPhone kamar haka. Sai ka zo back, ka zo back, sai ka danna shiga application. Sai ka zo ka danna ɗigo guda uku, sai ka danna show system app, saboda fito ma da ɓoyayyun application da suke can a ɓoye kamar haka. A haka sai ka zo ka nemi Google Account Manager. Misali, sai ka je ka yi disable ɗin shi. Ka je back, sai ka zo ka duba ka nemi Google Play Service, shi ma ka yi disable ɗin shi. Sai ka dawo ka zo ƙasa ka danna Google Service Framework, shi ma ka yi disable ɗin shi kamar haka. To kaga duk ka yi disable ɗin wancan nan, sai ka fita ka koma baya. Sai ka danna account, sai ka yi adding account, Google account kenan ma'ana. In je ka danna account, zai buɗe ma haka, zai buɗe ma kamar haka. Sai ka je ka sa kowane irin Google wanda ka san kana da shi, sai ka ɗora shi a kai. Ka danna next. To kamar haka, kun gani. To kun gani, gashi Google ɗinmu ya hau. Ga Google nan, kun gan shi nan. To sai ka koma baya, ka je back. Sai ka koma baya ka bi wannan process ɗin. Bayan ka shiga application, sai ka je Google Account Manager, ka je ka enable ɗin shi. Google Account Manager, ka shiga ciki, sai ka enable ɗin shi kamar haka. Ka je Google Play Service, shi ma ka danna haka, ka enable ɗin shi. Google Service Framework shi ma ka danna, sai ka enable ɗin shi. Sai ka je back, ka je back kamar haka. Other security setting, sai ka je device administration, Android Device Manager, ka enable activating ɗin shi. Sai ka fita gaba ɗaya, sai ka yi restarting waya. Sai ka yi restarting wayan kamar haka.
Idan ka yi restart wayan, sai ka jira shi. Ka jira shi kamar haka. Ka jira shi. Za dai a yi haƙuri saboda idan aka kashe waya kunna takan ɗan ɗauki lokaci mai tsawo. Ka ɗan jira shi kamar haka, kun ga gashi yana booting. Ya buɗe. To, sai ka zo ka danna start. Amma fa duk abun yana buƙatar ya kasance kana connected online, saboda yana buƙatar network. Ka gani? Kamar haka, gashi nan network ɗin abu na ya connect. Sai ka zo ka danna agree to all. Sai ka danna next. Sai ka ɗan jira shi. Nan bamu da ƙarfin network, za ku ga abun yana slow saboda ba network mai kyau. Ci gaba da jiran shi dai, ku ɗan yi haƙuri. Network ɗin ne ba kyau up to now. Yawwa, kun gani? Zai ya yi adding account. Account ɗin ya hau. Ku ɗan jira shi. Ku danna mana alamar subscribe dai, kada ku manta. Kun gani? Sai ku zo ku ce don't restore. Wanda za ku danna kenan. To zai tambaye ku alamar ku restore. Nan ma sai ku ce not now. Ku danna skip. Skip anywhere. Zai nuna alamar update, sai ku danna OK. Sai ku zo ƙasa. Scroll ƙasa, ku danna skip, skip. Shikenan, kun gani. Wayar ku ta buɗe kenan da wani account, da wani Gmail account ɗin. To, kun ga ta buɗe. To, abu na gaba shine sai ku sake dawowa setting. Bayan kun dawo setting, sai ku je general management. General management. Za ku je ku duba. Kun gani kamar haka. Sai ku zo ku danna factory data reset. Sai ku danna, ga kun ga Gmail ɗin nan, sai ku je ku danna reset. Sai ku ce delete all. To, kun gani. Mun yi deleting ɗin shi. Yanzu wayan za ta yi wiping. Za ta cire wancan account ɗin na kan wanda kuka sa kuka buɗe wayan da shi.
Ba ka gan shi ba?
To, kun gani, gashi nan yana erasing.
Ka gan shi? Ka ga mai ko guda nawa ne?
Guda ɗaya ce.
A'a, akwai wani.
Ni guda biyu.
Kai.
Yi shiru.
Gashi nan dai yana erasing, har yanzu bai gama ba. Yana erasing. Ya gama erasing. Gashi nan yana booting. To, shi ma yakan ɗan ɗauki ɗan tsawon lokaci. A ƙa'ida Android phone idan aka yi wiping ɗinta ta dawo, takan ɗauki minti 5 zuwa minti 7 kafin ta buɗe. Saboda haka don kun ga ta daɗe tana booting, wannan bai zama matsala ba. Ku ɗan yi haƙuri, za ta buɗe a hankali. Ku ɗan jira shi dai. Gashi nan yana tafiya.
Zai buɗe. Kun gani? Dalilin da yasa muka yi resetting ɗinta, a ƙa'ida idan aka buɗe aka yi bypassing ɗin Google account, idan har ba a yi resetting ɗinta an je an yi wiping ɗinta ba ta samu kwana ɗaya, to idan har abun ya zo ya kasance wani dalili ya sa za ta sake requesting wannan account ɗin. Amma yana buƙatar idan aka yi na farko, to a shiga a je a yi wiping ɗinta, zai cire komai da komai, tana zai goge mata tunani gaba ɗaya. Saboda haka dalilin bayan ka gama kenan za ka shiga ka je ka yi resetting ɗinta ta sake dawowa fresh. Kamar haka da kuka ga mun yi. Kun gani? Kamar haka sai ku je ku canza irin wanda kuke so. Gasu nan daban daban. Mu dai da yake a Najeriya muke, za mu nemi English. English ma sai ku ce English United States. Saboda shine turancin asalin turancin waya. Shine ba zai baka wani matsala ba. Kun gani? Sai ku danna ku tafi. Wannan wurin bai buƙatar network. Za ku ga ya wuce ba kamar yadda ya yi a ɗazu ba. Kamar haka. Kun gani? Kun gani ya wuce? To kamar haka. Kun gani? To ta wannan hanyar ce za mu bi mu cire Google account a waya Samsung A510F. Akwai wahala amma sai an jure. Wannan hanya ina ganin ita ce mafi sauƙi. Allah ya sa mu fahimci abin da muke nuna. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna like, sannan kuma ku share domin wasu su amfana. Mun gode.